Yawan masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wato wannan hutu da muka je, da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ne ba manta ba, kamar yadda muka ji wato barista ya yi mana bayani, wato cikakken bayani dangane da ita wannan shari'a. To lallai ya kamata masu kallon mu a ƙara tunawa cewa lallai shi wato nasara da wannan nasara da aka samu, wato nasara ce ga dukkanin mutum ma'abuci 'yanci, a ina yake, waye shi, mace ne ko namiji, ko wane ne, duk inda yake ko a ina yake, inda ya kasance ma'abuci 'yanci ne, to lallai ya yi murna kuma ya ji daɗi da wannan shari'a. Kuma kamar yadda barista ya faɗa cewa lallai su kansu wato abin da kotu ta yi lallai ta ƙara wato ɗaga daraja da martaba kotuna a Najeriya. Saboda me? Saboda lallai a da irin wato fikira da irin tunanin mutane da suke da shi dangane da kotuna, tun daga kan abin da ya shafi police station har zuwa gargaje kotu, to lallai ba tunani ne mai kyau ba. Saboda to insha Allah daga bakon mu nan shi ma ya shigo, wato Sheikh Malam Abdulhamid Bello Zaria. Insha Allah shi ma za mu tattauna da shi mu ji wato alamar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah shiga wata malam, barka da warhaka.
A barka mu dai, ya aiki?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya duk yan da abokan arziki?
Alhamdulillah, duk muna lafiya.
To masha Allah. To Allah shiga wata malam, da yake ya kasance jiya ne wato kotun babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wato hukunci kan shari'ar da lauyoyin da suke wakiltar su Malam Hafizahullah suka shigar a gabanta, wanda ya kasance kuma an ɗauki dogon lokaci ana wannan shari'a din, wanda kuma jiya ne Allah ya kawo mu ranar da ya kasance ita wannan kotu ta yanke hukunci. To lallai ya kasance cewa mutane wato a cikin nan cikin Najeriya da kuma wajen Najeriya da ma duniya baki ɗaya, yanda ya kasance kafafen watsa labarai suka yi yaɗa al'amari ɗin a duka duniya ana kallo, kuma mutane suna tofa albarkacin bakinsu. Kuma lallai ma'abuta wato tunani, ma'abuta 'yanci sun yi murna kuma sun ji daɗi akan wannan nasara da aka samu. To Allah shiga bata malam, tambayar da za mu so mu muku anan shine, me za ku faɗa wa duniya ko me za ku gaya wa al'umma dangane da irin wannan nasara da ya kasance aka samu a ita wannan kotu ɗin?
To alhamdulillah, da farko dai a wannan babban nasara ce da Allah ta'ala ya ba mu, kuma muna godiya ga Allah ta'ala na samun wannan nasara ɗin. Kuma wannan ainihin nasara da wannan shari'a ta nuna, to gaskiya ya bayyanar da
Subhanallah. To mun sami yawa, mun sami tangarɗan wato na'ura kenan, wato abin magana ɗin ya kasance wato wayan malam ɗin ta katse haka. Insha Allah sai in dai mun sake samun malam, to za ku ji mu, za kuma za mu ji abin da malam zai yi mana bayani ko abin da zai tofa albarkacin bakinsa. To insha Allah, kamar yadda nake cewa, lallai a irin tunani ko zihinin mu wato mutane na 'yan Najeriya kan yadda wa'insu abubuwa suka yi ta faruwa a Najeriya, ya kasance lallai mutane ba su da aminci abin da ya shafi police station zuwa kotuna, wanda lallai wannan duk ɗan Najeriya kuma da bibiyan abubuwan da ke kaiwa ya kawowa duk ya san irin wannan al'amari ɗin. To sai gashi ɗaya yau babban kotu. To ina ganin ga malam nan ya sake dawowa, mun same shi. To assalamu alaikum. To Allah shiga wata malam, kuna bayani sai ya kasance wayar ta katse haka. Na'am, bismillah, ku ci gaba. Na'am, bismillah.
To shikenan, kamar yadda nake cewa ainihin wannan yanke hukuncin na ainihin abin farin ciki da abin godiya ga Allah ta'ala, kuma wannan ya kuɓutar da mu daga irin dogon zargi da ake kai wa mana na cewa muna wa dokoki karan tsaye, muna masu tashin hankali da makamantansa haka. Kuma wannan hukuncin nan ya wanke jagoran Malam Hafizahullah, kuma ya wanke harkar musulunci a Najeriya. Tabbas wannan abin farin ciki ne gare mu da dukkan masoya musulunci da masoya su Malam Hafizahullah. Kuma yanzu abin da muke jiran mu gani shine dai aiwatar da hukuncin da ainihin aka yanke. Wannan shi ne dai abin da za mu iya ga al'umman duniya, kuma muna godiya ga dukkan dai waɗanda suka taimaka ta kowane hanya da addu'o'i da makamantansu har da haƙurin da aka har zuwa lokacin da Allah ya nuna mana wannan nasara. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
To amin amin. To amin amin.
Hello?
Hello, muna jin ka malam, muna jin ka.
Okay, ana Okay, to shi kenan.
Eh, na'am, muna jin ka. Kwarai da gaske.
Yawwa, to na ɗauka kamar.
To amin amin. To shi kenan.
To wannan dai shine babban saƙonmu ga al'umma, wato na farin ciki da jin wannan nasara.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma da yanzu abin da muke jira mu gani, tunda daga cikin abin da aka yanke hukunci shine cewa dai nan da kwana 45 A ainihin su
Haka.
45.
Na'am.
DSS da suke tsare da malam da kuma Attorney General su samun ma malam da muhalli, kuma su miƙa shi ga ainihin IG na 'yan sanda na Najeriya, wanda cikin awa 24 ya raka malam zuwa sabon muhallin da aka saman masa, sannan kuma su biya shi diya na miliyan 25, ita kuma ma malama miliyan 25. Muna fatan ya zama na ainihin ita hukuma za ta mutunta wannan hukunci ba.
Hukunci, na'am.
Idan kuma har ba su mutunta ba, to duniya za su shaida.
Na haka ne.
Ga tsakanin mu da su, su wane ne masu bin doka.
Haka ne.
Yawa, abinda suke zargi din sai mu ga su wane ne hakikatan, inda wannan dai kotu ce ta tasu ce, amma kuma kaga bisa ga hujjojin da aka gabatar ne suka bi, suka yi bahasi, suka tabbatar da ainihin hakikanin ga mai gaskiya ga mai laifi.
Haka ne.
Ya sa suka yanke wannan ainihin hukunci. Wannan shi ne abin da dai muke jiran mu gani, abin da su waɗanda ainihin suka sha kaye ko za su aiwatar da hukuncin ko kuma ba za su aiwatar ba.
Haka ne.
Muna kuma addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa su malam lafiya, ya sakanta ma dukkan al'umma waɗanda suka taimaka wajen samun wannan nasara.
Lahiya. Haka ne.
Da alkhairi.
To insha Allah. To insha Allah malam, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode malam. To insha Allah. Yan uwa masu kallo, mun saurari wato Sheikh Malam Abdulhamid Bello kenan daga Zaria, wanda ya kasance shi ma mun ji wato saƙon shi ga dukkanin al'umma.
Insha Allah, insha Allah. To insha Allah.
Kuma wannan saƙo ba ya tsaya iyaka Najeriya ba ne, a'a, wannan saƙo ne ga duniya. Da fatan kuma insha Allah saƙon ya isa. Mun gode ƙwarai da gaske. To insha Allah kafin na koma ga shi malamin namu Malam Afwan, muna ba ku haƙuri kasantuwar yanda al'amarin wato bakin namu ya kasance su ma sun shigo sun yi musharaka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai wata nukuda da nake magana a kai wanda na san insha Allah kuma za ku tofa albarkacin bakin ku a kai.
Na'am.
Yanda ya kasance musamman barista ya magana a kai, yadda ya kasance cewa daman kotunanmu ga irin kallon da ake musu.
Mm.
Amma kuma ga shi wannan kotu wanda ya kasance babbar kotu ce ta tarayya, ga irin hukuncin da ta yanke, wanda ta tsaya ta yanke hukunci na gaskiya, wanda ya kasance hakan yana nuna ma wato dukkanin ɗan ƙasa inda zai kai wato da abu zai kai shi kotu, to lalle kotu za ta iya tsaya mai ta ganin an bi masa hakkinsa.
Mm. Gaskiya ne.
Ka gani wannan ya ɗaga wato daraja da kuma martaba na su kotu kenan.
Mm. Mm.
Sannan kuma wani magana da shi ma Malam Abdulhamid ya yi, shi ma lallai abin dibawa ne. Ban sani ba shi ma meye irin mahanganku a kai, wanda na san duk cikin bayananku da za ku kuma za ku yi bayani a ciki.
Mm.
Shine da ya kasance cewa yanzu ga dai shi kotu ta yanke hukunci. To yanzu mutane kamar yadda ya kasance a duniya, yanzu mutane sun zira ido ne su gani cewa wane ne mai bin doka, yawa kuma wane ne mai taka doka, kuma waye mai bin doka.
Na'am. Wane ne mai taka ta kuma ba? Eh, haka. Haka.
To insha Allah za mu abun nan sai ka ci gaba.
To Malam Abbas, kamar yadda shi wannan ɗin muke magana tun farko na cewa kuma shi ma Malam Abdulhamidu ya yi ishara da wannan na cewa mutane suna zargin mu da cewa saboda sa musu zargin ne aka yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ai ba sun gani ba ne.
Eh. Na'am.
To kamar yadda aka sa musu wannan zargi ɗin da su ita hukuma ɗin suna magana cewa Mu mutane ne marasa bin doka, sannan mutane ne wanda kaza kaza dai, ga su zarge-zarge marasa tushe.
Na'am. Haka.
So gashi sai kasance kamar yadda nake magana cewa cikin ikon Allah Subhanahu Wata'ala an samu kotun tarayya ta wanke ita harkar islamiyya kan wannan al'amari.
Na'am.
Yadda kila idan muka ta gani kamar yadda shi gwamnan jihar Kaduna ta ƙoƙarin dole saboda kishirwar jina ne da yake da ita, dole shi ko ta yaya sai ya ƙara shekar da jinanan yan uwa, irin kamar abin da ya faru a Kano.
Na'am. Haka.
So idan muka yi la'akari da wannan, kamar yadda nake magana cewa shi wannan muna taya dukkan mutane ne murna wanda suka san yanci.
Eh. Mm. Mm.
Me yasa na ce haka? Kila wata rana kila wa irin wannan kes din zai iya samun wani.
Haka wannan al'amarin kenan, haka ne.
Misali yau kamar irin abin da ya faru a Potiskum, diramma mutane da suka fito shekara da shekaru suna taron maulidi, yan ɗariƙa kenan ko, shekara da shekaru suna taron maulidin su kuma suna wannan zagaye na maulidi.
Na'am. Mhm. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Yau sun fito ba ji ba gani kawai sojoji sun dira musu. To kaga wannan wani abu ne wanda kila mutane ya kamata su fahimci cewa wannan abun da yake tafiya fa motsi ne na addini ake so a lalata.
Mm. Lallai.
Kuma me ya sanya waɗannan abubuwan bara an yi an diran masu yan uwa ko a ce an diran mu yan shi a lokacin maulidi, bana ma kuma sai kasance maulidin nan ne kuma shi ma a Potiskum kuma an zo an diran mu waɗannan mutane a daidai irin wannan lokacin.
Mm. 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 Wato a daidai wannan lokaci.
Me yasa?
Mm.
Me yasa zai kasance ana amfani da lokacin da muminai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suke gayan nuna farin cikin su da kiman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da soyayya suka manzon Allah ake dira musu irin wannan lokacin?
Mm.
Kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata mutane su gane.
Haka ne.
Bara daidai irin wannan lokacin na maulidi, ranar 1 ga watan Rabiul Awwal, bana kuma gashi ana cikin wannan wada an kai wata kwana 2 ko 3 an dira wasu sun fito a maulidi, su ma an dira musu.
Mm. Mm.
Kuma ina suka fito? Ko gidan sarki suka fito?
Mm.
Dama shekara da shekaru suna haɗo su suna abin su.
Mm.
To me ya sanya su kuma aka dira musu?
Nan ne wurin haɗuwa.
Me dalili?
Mm. Lallai fa shine tambayar da mutane za su yi.
Ka gani? To wannan maganar da muke cewa muna taya dukkan wanda ya san yanci, ya san kuma abin nan mutunci na ɗan adam, ko musulmi ne ko ba musulmi ne ko wane ne, to muna taya shi murna.
Na'am. Mm.
Saboda mi? Kaga kamar yadda na yi magana ga abin da yake faruwa a Potiskum ko ya faru a yau, kila in an ci gaba kila zai ci gaba da faruwa, kila ma za a samu asarar jina ne ko wani abu makamancin haka.
Mm. Mm. Haka ne.
To kaga wannan abun abu ne wanda ya shafi kowa.
Mm.
Kuma muna fata kamar yadda muke roƙo Allah Subhanahu Wataala ya kasance su kotunan Najeriya, kamar yadda cikin maganganun da shi alƙali jiya ya ishara da cewa akwai zubar da mutunci da ita gwamnatin Najeriya ta yi ma ita kanta Najeriya ɗin ga ƙasashen duniya.
Mm. Mm. Haka ne. Na'am. Eh, haka ne ƙwarai da gaske. Ga ƙasashen duniya tabbas.
Me ya faru? Kaga misali a dokar ƙasa kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin ya addinin shi, kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin ya fito ya yi zanga-zanga.
Mm. Mm.
Sai dai aka ce mi zanga-zanga idan kai ne da kanka kake buƙatar gwamnati ta baka kariya, to za ka je wurin 'yan sanda ka nemi kariyarsu.
Mhm. Mhm. Ka nemi lalle.
Amma in baka da buƙata, to baka da buƙatar ka je wurin 'yan sanda ka ce yau zan hito in zanga-zanga.
Mm.
Kana da 'yanci ka yi, ma dama ba za ka dirama mutane ba, ma dama ba za ka kaza ba, za ka kaza ba.
Mm. Mm. Wato kamar yadda dai aka saba zanga-zanga lumana ta lumana.
Ta lumana, Hassan, zanga-zanga ta lumana, kowa ya fito ya ibrazin ra'ayin shi, ya faɗi abin da ke zuci.
Na'am. Na'am. Yawa wato ya faɗi abin da yake ra'ayinsa.
Idan an cutar da shi ya fito, idan kuma wani abu ne kila na jin daɗi ko wani abu, kamar misali idan ka ɗauki al'amuran da muke a maulidi, kaga ba zanga-zanga ba ce ta abin nan itiradi ga gwamnati ko wani abu, a'a, muna fito yawwa fitowa ce domin nuna farin ciki da baiwa da Allah Subhanahu Wata'ala ya mana na zuwa wannan manzon a duniyar nan.
Na'am. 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 Ta murna ce. Mm.
Kaga zanga-zanga, muzaharar maulidi ko taron maulidi ko jerin gwanon maulidi, kaga ya bambanta misali da jerin gwanon a ce Kudus.
Mm. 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 Na'am. Haka ne.
Kudus kuma ana fitowa ne domin nuna ɓacin rai da goyon bayan 'yan uwanmu da ke Palestine, ko wanda aka yi musu kisan gilla, ko kuma idan ka ɗauki jerin gwanon da muke fitowa muna yi na Ashura, kaga wannan wani abu ne na fitowa mu nuna ɓacin ranmu da nuna soyayyarmu ga jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cin mutunci da aka keta alfarma gidan ma'aiki a 10 ga watan Almuharram, aka fito aka kisan kiyashi mazuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da zuri'ar shi da masahabban 'Ya'yan shi aka fito aka yi musu wannan cin mutunci.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Haka ne. Mm. Wanda ake tauye hakkinsu. Mm. Na'am. Mm. Mm. Alaihi wasallam. Mm. Alaihi wasallam. Na'am. Wannan, na'am.
Abin da ke sa muke fitowa kenan a Almuharram.
Haka ne.
40 kuma abu ne wanda yake fitowa muna yasa muna fitowa ne mi wannan jerin gwano na mi na dukkan mu ba za mu iya tashi mu je Karbala ba.
Na'am.
To kasanto ba za mu iya zuwa Karbala ba, wasu daga cikin mu suka ɗaukan mu kansu cewa za su fito su taya manzon Allah wannan jaje ta wannan al'amari.
Mm, haka ne.
Kaga kenan shi ma kanshi wannan bai shafi gwamnati ba, bai shafi wani abu ba wanda yemi ya saba ma ko dokar gwamnati ko ya saba ma wani abu daban.
Mm. Mm. Mm, haka ne.
Wasu mutane ne suke ganin za su fito su nuna rashin jin daɗin su da nuna wa mutane tarihi hakikanin abin da ya faru a lokacin da aka yi waɗannan zuri'an manzon Allah wannan kisan.
Abin da ya wakana. Na'am. Haka ne.
40 ɗin ta cika, kasanto muhimmancin 40 a addini suke hitowa suna yi.
Mm. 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 Haka ne.
Kaga wannan wani abu ne daban.
Mm.
Sannan kuma mafi yawan abubuwan zanga-zangogi da muke fitowa ko wani abu, kila wani abu ne ya faru a duniyar musulmi, aka taɓa addinin musulunci, aka taɓa musulmi, mu fito mu nuna ba mu ji daɗi ba.
Mm. Mm, ƙwarai. Mm. Mm.
Kaga wannan wani abu ne. Kaga to kuma mu muna da tsari wanda muke ganin wannan tsarin idan muka bi shi a jerin gwano mun fi jami'an tsaron ƙasa bin wannan tsarin, saboda ba za mu cuta mutum ba, ba za mu kama mutum mu bugi mutum ba.
Mm, ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Mm, lallai su haka ne. Mm.
Saɓanin idan aka tura jami'an tsaron Najeriya da muke gani suna cin mutuncin mutane, su bugi mutum ko abu kaɗan zai kama tsakaninsu da mutane, su ɗaga bindiga su buɗe mutum wuta.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. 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 Lallai ba ma duka ba, hatta harbi ma suna.
Ka gani, su buɗe mutum wuta, ko ka ga jami'in tsaro ya tara mutum saboda naira 20 a bisa hanya ya kashe mutum.
Na'am. Mm. Ya kashe mutum.
Kaga waɗannan mutanen saboda su ba su san me ake ce ma ɗan adam ba, ba san ƙimar ɗan adam ba, ba san mutuncin ƙasarsu ba, ba san mutuncin ɗan ƙasarsu ba.
Mm. Mm.
To kaga wannan kuma ba Najeriya kaɗai ba, ƙasashen Afirka sun yi ƙaurin suna wurin kisa, saboda su ba su da wani wandiki in ba su kashe ba.
Mm. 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 Haka ne.
Duk wanda zai fito ya nuna bai ji daɗin abin da aka yi mishi ba, to jawabin da jami'an tsaro na ƙasashen Afirka musamman Najeriya suke badawa shine su kashe.
Na'am. Za su bashi? Na'am. Mm.
Su kashe. Ko ma menene ya fito, ba su da wani mandiki ko language wanda za su fito su tunkari masu zanga-zanga da shi illa kisa, bakin bindiga.
Mm.
To wannan wani abu ne wanda kamar yadda idan muka saurari sabon zababben shugaban ƙasar Amerika za mu ga yana abin da yake magana kenan.
Haka ne. Mm, ƙwarai da gaske.
Ya su zargi baƙin mutum da irin waɗannan abubuwan.
Mm. Ƙwarai.
To kaga da baƙi ya ji haushi ko wani abu, ka tashi mana ka gyara waɗannan abubuwan.
Mm. Mm. Mm, ƙwarai da gaske.
Ka tashi ka gyara.
Mm.
To waɗannan saba ba zan manta ba, akwai farkon gwamnatin siyasa.
Na'am.
Akwai lokacin da Sanata Sama'il Mamman Kurfi da Sanata Sa'idu Dan Sadau suka kai ƙara na ɗauke hukumar sufuri ta jiragen ruwa da abin nan a Abuja, ɗauke ta daga headquarter tarayya maida ta zuwa Lagos.
Na'am. Zuwa Lagos, na'am.
Suka kai ƙara.
Na'am.
Ana cikin shari'a kotu ta ce a bari kar gwamnati ta aiwatar da wannan abun, amma gwamnati ce kunnen uwar shegu in ji Bahaushe, kawai ta tada wannan ma'aikata.
Mm.
To ɗabi'a gwamnatocinmu ne wannan karya doka, waɗanda kuma kamar idan muka yi la'akari a baya akwai wata hira da akwai barista da ya zo nan zauren, Barista Aminu Mai Gari, ya yi wannan magana cewa a duk duniya ba inda ake wannan abin ba 'yan ƙasashen mu.
Mm. Na'am. Mm. Wato wanda ake wa doka hawan ƙawara.
Inda ake ma doka hawan abin da aka dama.
Eh.
Shugaban ƙasa in ka ji harshen shi na kan doka, to a ra'ayin shi aka taka.
Mm.
Gwamna in ka ji harshen shi, ihun shi a gidan rediyo, an taka ra'ayin shi, ba magana dokar ƙasa ba. Da ka ji suna magana dokar ƙasa, ra'ayukansu ne aka hau.
Mm. Na'am.
Yanzu daga cikin idan muka ɗauki magana da shi barista Maxwell ya yi magana yanzu, kaga me yake magana?
Na'am.
Shi daga cikin abin da wannan gwamnatin ta shahara, gwamnatin Buhari, akwai mi saba ƙin bin doka.
Mm. Mm.
Amma kuma daga cikin abin da aka yi mutane da shi na wannan akwai magana mi zai zo ya kiyaye doka.
Mm.
Kaga akwai wannan. To kaga da irin waɗannan abubuwan zaka ga wasu abubuwa ne wanda dole ƙasashen duniya su zira ma waɗannan ƙasashen ido, sannan kuma mutuncin waɗannan ƙasashen da mu 'yan ƙasashen ma banda gwamnatocinmu, saboda mu duk lokacin da mutuncin gwamnati ya zube, kai ɗan ƙasa dole mutuncin ka ya zube.
Na'am. Haka ne.
Wulaƙancin da ake mama a ƙasashen waje, wulaƙancin da zaka je wani wuri a yi maka, dumi gwamnatocin ka suka ja maka.
Mm.
Saboda Allah ta'ala da ya baka ya shimfiɗa maka arziki ya menene, zaka ga cewa yanzu a ƙasashenmu ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, amma waɗannan miyagu da suke mulkan ƙasashen nan namu sun kwashe wannan duke, sun hana mu motsi, sun hana mu rayuwa har da akalla rayuwar ta ɗan adam.
Mm. Mm.
Tunda Allah subhanahu wata'ala bai maida mu talakawa ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Miyagu sun zo sun maida mu talakawa, sun hana mu yankunan nan da ake kwalkwala arzikin nan ma sai su je su lalata musu ƙasa noma.
Mm.
Su lalata musu ruwan da suke sha, kuma a ce dukiyar ƙasa ake abin nan. Kuma su waɗannan mutanen ba su da ikon su yi magana, su ma za a yi to a kashe su.
Ƙwarai da gaske. Kuma dukiyar su ba wani amfana suke da ita ba.
Ba wani amfana suke da ita ba.
Na'am.
Saboda ya kamata duk ƙasashe za a gani lokacin da za a zo a lalata maka wuri, so za a sama maka wurin da ya fi wannan, sannan a baka rayuwar da ta fi har da akalla a baka rayuwa irin wanda kake yi.
Ƙwarai da gaske. Da ta
To amma wannan sai
Ko da ma a ce ba za a baka wadda tafi wannan ba.
ba da tafi ba.
Eh.
To za ka ga an zo an lalata ƙasar noma, an lalata muku, an zuba muku kwatami na man fetur ko na wani abu, an lalata muku shi.
Mm. Na'am.
Shi kenan an Allah an kashe ku. Wannan ƙasa ba za ta yi noma ba. Sannan ruwan da kuke sha an zuba mashi mai, an lalata shi, kuma ba za ku yi to ku yi magana ba. Fitowa ku yi magana shine a kashe ku. Idan wani yanki ne cikin ƙasa shi ma wani abu ya faru irin wannan, baka da ikon ka fito ka yi magana, shine a kashe ka. Jawabin da jami'an tsaro ko gwamnati take maida ta kashe ka.
Na'am.
Bancin lokaci guda ta kwashe maka arziki, ko kuma in ce tunda ita gwamnati ba wata mutum bace wadda a ce gata.
Mm.
Masu mulki sun kwashe arzikin ƙasai, daga su sai 'ya'yansu, sai wanda ke kusa da su in sun ga dama sun bashi. Kuma abun bakin ciki, arzikin nan maimakon su bashi ma cikin ƙasai su gina wasu abubuwa wanda wasu talakawa ma za su amfana, a'a, za a kwashe wannan arzikin a je a zuba shi wasu ƙasashe wanda har abada kuma ba zai dawo ƙasar ba.
Na'am. Mm. In ya tafi shi kenan.
In ya tafi shi kenan. To ka gaya mani, shin da mu da muke ƙoƙarin an sai 'yancin mutane da waɗanda ke kwashe dukiyoyin mutane, wa ke kishin ƙasa?
Mm. Mm.
Yanzu idan aka yi magana me ake kishin ƙasa, ka ɗauki Malam Zakzaki ka aza shi bisa sikeli ko mizani, ka ɗauki waɗannan masu wannan tafiye shugabannin ƙasarmu, wannan yana magana cewa ba mu yadda da kwashe mana dukiya ba, waɗannan kuma suna cewa mu dole sai mun kwashe maku dukiya.
Mm. To.
Wane ne ɗan kishin ƙasa?
Haka ne. To Allah shiga wata da yake da
Kishin ƙasa ba, Malam Abbas, afuwan, kishin ƙasa ba shine ɗaga tutar Najeriya ba.
na'am.
Kishin ƙasa ba shine tsayawa takara kai abin nan ba.
Mm.
A'a, idan ka tsaya takara ana gane kai ɗan kishin ƙasa ne yayin da kake yi ma waɗannan mutanen hidima.
Na'am.
Kai ka zama khadimin mutane, ba mutane su zama khadimin ka ba.
Mm.
Shi ne ake ce mu kishin ƙasa. Abin da ake ce mu kishin ƙasa, mutum ya sadaukar da rayuwar shi kacokaf ga wannan ƙasai, wurin yi mata hidima, ba ya kwashe ƙasar ba, ba ya lalata ƙasar ba.
Mm. Wurin yi mata hidima ke. Na'am. Mm.
Amma ba wani shugaban ƙasar Najeriya ko gwamna ko wani ɗan majalisa ko wani abu da za ka zo ka ajiye shi bisa faifai ka ce mana ɗan kishin ƙasa ne.
Mm.
Ina kishin ƙasa yake?
Haka.
Algatu malam, abin da ake ce min kishin ƙasa shine ka ga a ganka kai ka fita kasuwa yanzu ka iya yawo ba tare da tsoro ba.
Haka ne.
Ka zama kadimin mutane, mai bauta ma mutane, mai ma mutane hidima, ka ɗanɗani rayuwa da talaka yake ɗanɗana.
Mm.
Ba ka je ka shige cikin gidaje na miliyoyi ba, ko a tashi yi maka, ka tashi yin wata hidima ka kashe biliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi, wanda za ka ga wannan kuɗi inda za a ɗauke su a yi hidima ma al'umma, za ka ga abin talakan da za a tara ba ɗan kaɗan ba ne.
Mm. Da gaske.
To amma wannan kun tattara komi, kun hana mutane, kun kwashe dukiyar nan, kun kai wasu ƙasashe, kuma ta ƙi dawowa, kuma kun ce kun yi kishin ƙasa, kuma kun ce doka kuke bi, kuma ba wani tsarin ƙasa da ya baka dama ka kwashe ku dukiyar al'umma ka bar mutane cikin yunwa da talauci, babu ilimi, ba tsaro, ba hanya, ba magani, ba likitoci, makarantu kana karatu akuya na kusa da kai, ko kuma ma wasu ba ma azuzuwan, suna kwanci cikin gonaki ake bakin bishiya ake yin karatun, iska na kaɗa mutane.
To. Mm. Da bakin bishiya. Mm.
Ko kuma ɗalibi, duk wanda sai wanda ke bin gaskiya ya san gaskiya nake faɗi. Ɗalibi na jami'a ko gaba da sakandare ko ma ɗalibin sakandare yana karatu da kendir da daddare, hayaƙin kendir na shiga idon shi saboda bala'in rashin wuta. Gwamnati bata damu ba wannan idon nashi zai mutu ko ba zai mutu ba, ba abin da ya dame ta. Ko hayaƙin kendir da yake shaƙa zai ma jikin shi illa ko ba zai ma jikin shi illa ba, abin da ya dame ta. Bata bashi labirari mai kyau ba yayi karatu, ko kuma bata bashi ruwan sha ba, bata bashi wuta ba, bata bashi duk wani abu da ake ce ma welfare yayi daɗi, ya ji daɗin rayuwa wanda zai iya je yayi karatun ya bauta ma wannan gwamnati ba.
Haka. To Allah shiga wata. To mun gode ƙwarai da gaske.
Na.
Da yake lokacin zuwa hutun namu ya ƙara shigowa kan insha Allah za mu leƙa hutun mun dawo sai ku ɗora daga inda aka tsaya. To insha Allah masu kallon mu da fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma kada dai a manta wato bakon namu wato Mustapha Muhammad Ahmad ne yake tare da mu, kuma mun ji irin bayanan da ya mana.
Bayan da muka ji wato Sheikh Abdulhamid Bello da kuma wato barista, yadda kowanne ya ba suna ya faɗa mana irin wato yanayin yadda yake ihsasi ya ji da musamman dangane da shi hukuncin da wannan babban kotun tarayya wacce take Abuja ta yanke dangane da shi wannan shari'ar da ake ta su Malam Hafizahullah. Insha Allah in mun dawo daga wannan hutu din za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ku biyo mu.